Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a farfajiyan wannan masallaci mai albarka, a masallaci na Dutsen Tanshi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, wanda wannan shine darasi na nawa, malam? Darasi na 45 insha Allah. Za mu tashi kan al-faslu sabi, fasali na bakwai. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Fasali na bakwai yana bayani akan iddi'a'u haqqut tashri'i wat tahlili wat tahrim. Iddi'ai, rayawa. Idan aka ce al-iddi'a, yana ɗaukan raya abu wanda akwai kanshin ƙarya a cikinsa. So me hukuncin mutum yayi iddi'ai na haƙƙin tashri', haƙƙin shar'antawa, wata halili da halattawa, wata harimi da haramtawa, ya dunkule su su zamto kaman a hannunsa yake? Annabi ya haramta ɗaukan hoto, shi ya ce an yi saɓani. Annabi ya ce mace ba za ta yi mulki ba, shi ya ce a'a, a democracy za ta yi. To irin wannan menene hukuncinsa? Shin malami duk inda ya kai da matsayinsa yana da hakkin halattawa ko haramtawa? Ana ba hakkinsa ba ne, amma hakkinsa ne an ba shi dama kan abin da yake na far'iyat, malami ya shiga ya ishihadi akai. Man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Idan mutum yayi ishihadi gwargwadon fahimtarsa da abin da ya karanta na ayoyi da hadisai sai kuskure, to yana da lada ɗaya. Yana da lada, yana in yayi kuskure yana da lada ɗaya. Idan ya dace da daidai yana da lada nawa? Yana da lada biyu. Wannan shine abin da yake tabbatacce, amma ba haka kawai malami ya sha shayinsa dan gadaren ya zamo capacitated professor, kawai sai ya zauna kawai ya ce kaza halal ne, kaza haramun ne. To yana cikin wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Mutane ne wanda ba sa samun rabu. Saboda haka, duk da cewa ma dai a bantsale abin da nake faɗa wanda da yawa ba sa son a faɗa akan maganan cewa duk wannan ƙaryan dai takardu da ake karɓowa na professorship ɗin, a zo da ita ake makalewa, a ce kaza haramun ne, a ce kaza halal ne, ko da annabi ya haramta. So da yawa professorship ɗin ba akan addini ba suke karɓa ba. Wani ma a Hausa ya karɓa, amma zai zo kai magana sai ya ce maka kai jahili ne, kuma shi professor ne a Hausa. Yawa, wani professor ne a computer science, zai zo ya yi taɓargaza wa addini, ya ɗauki bid'a ya mai da ita sunna. An ka zo ka masa rabi sai a ce kai yaro ne, yaya za ka yi ka haura kan professor? To ai professor ba na addini ba ne, na computer science ne. Wani ba professor akan noma, akan agric yayi. Professor ne a agric. Yawa, professor ne akan agric. So ya je ya emunci, ya yi Jami'atul Islamiyya, ya samu me? Ya samu digiri. Ya zo ya tafi BUK ko ya je ABU Zaria ya karɓi masters a Islamic Studies, sai ya lallaba sai ya tafi ya je agric a Malaysia. Ya yi PhD a Malaysia, ya karbo agric, sai ya dawo, sai ya zo aka bashi professorship a Najeriya. Sai ku zo kuna yin magana kawai sai ebe ku, ba kuma san me kuke yi ba. Da kun masa raddi sai a ce professor ne, kai waye kai? A agric ne. To ka gaya mun me ya fi cancanta? Yawa, an muka zo babin tractor sai aka ce ba mu sani ba, sai mu ce to ku nemo shi. Yawa, ka gane yayi. Yawa, fannin noma, yawa, aka zo dai tantance mana tsakanin fertilizer da manuwa, sai mu ce to ku nemo shi. Amma kar mu yi magana ka ce wai ba mu san addini ba, kai ma baka sani ban dai haka ne.
A sosai ƙwarai da gaske, gama baka sani ba. Saboda haka lalle ya kamata matasa, ya kamata idanunsu ya buɗe akan wannan. Wasu professorship ɗin a Hausa ne, wasu a agric, wasu a law, haka dai yawa, wasu a geography ma aka ce suka je suka karɓa. Amma suna nan suna raina mana hankali, da mun yi magana sai su turo mana jahilai. Yawa. Kai, a cikinsu ma akwai wanda fashi da bakin sai fito ya ce wallahi certificate ko na primary na addini bai da shi. To amma yau in ya zo ya yi taɓargaza akan wani sunna, ka zo ka masa raddi, sai ya ce kai waye kai, yaushe ka fara karantarwan da har da ka haura kan bijimin malami, alhalin kuma computer science ne. To saboda haka hakkin shar'antawa da halattawa ba hakkin wani malami ba ne. An gane wannan? Wannan hakki ne nawa? Lillahi alwahidul qahhar. Wannan hakki ne na Allah shi kaɗansa. An ji wannan? To Allah ya sa mu gane. Yanzu zamanin dodorido ya ƙare. Dara dara muke kallon kowa. Kowa dara dara ake kallon sa. Yawwa, Allah ya sa mu wanye lafiya. To bari mu ji. Malam sai ya ce tashri'ul ahkam, ya ce shar'anta hukunce hukunce na musulunci, allati yasiru alaiha al-ibadu, wanda bayi suke gudanar da rayuwa akai, bayi suke tafiya akai, an hana kaza, an ce ayi kaza, fi ibadatihim, a cikin ibadunsu, ibadan da suke gabatarwa wa Allah, wa mu'amalatihim, da kuma mu'amalansu ta yau da kullum, wa sa'ir shu'unihim, da sha'aninsu na yau da gobe. Duk waɗannan abubuwan, wallati tafsilun niza' bainahum, wacce wannan shari'an ko wannan wato ainihin hukuncin shine wanda yake rarrabe tsakanin musu ko saɓani a tsakaninsu. Wa tunhil khusumat, wannan shari'an shi yake kawo ƙarshen husuma. An ce Allah ya ce, magana ya ƙare. An ce manzo Allah ya ce, magana ya ƙare. Yace wannan abun karkace hakkin wani malami ne, karkace hakkin shehun ka ne, karkace hakkin kuma shugaban ƙungiya ne. Yawa, a'a, haqqun ne lillahi ta'ala rabbin nas, haƙƙi ne na Allah maɗaukaki ubangijin mutane. Sadaka idan ya tabbata annabi ya riga ya faɗi magana akan cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga muke yi. Annabi ya ce kamar yadda kuka nake yi, ka ɗaura hannunka na dama akan na hagu a kirjinka. To shugaban ƙungiya ko ya ce an cire saikula daga nan, an cire saikula, to dole ka taka rawanin shugaban ƙungiya ka ɗaura hannunka a ƙirji. Ina fata an gane ai. Yawa, saikulan sa ba za ta yi aiki ba fa nan. Ba wata saikula da ta isa ta yi aiki akan maganan annabi. Yawa, ba wata saikula da ta isa ta yi aiki akan maganan annabi. An gane wannan? To wannan hakkin ya kamata ka sani hakki ne na Allah shi kaɗansa, shi yake da daman ya halatta ko ya haramta. Idan kaga annabi ya halatta abin da babu shi a Alkur'ani, to Allah ne ya gaya masa halatta abu. Kaga annabi ya haramta abin da baya cikin Alkur'ani amma na nan a hadisi, to wane wake da hakkin halattawan? Allah ne. Wannan aikin na Allah ne shi kaɗansa. Inda za a bar addini a yau a hannun mutane, kowa ya abin da yake ganin ya kwanta masa a rai, wallahi tallahi da za a bata addinin, za a bata addinin. Za mu zamo irin addinin Kiristanci, a wayi gari kuna bautan wasu ‘yan fim ma ba ku sani ba. To yau dai gashi kusan gaskiya mai ɗoyi da Malam Adam Ashaka ya fito da shi, Allah ya taimake su, ya ƙara musu lafiya, alherin Allah ya kai musu da shi da Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu. A wato malam, Allah ka raba mu Allah, wato Bulus ba ƙaramin tsinanne ba ne malam. Wallahi tallahi malam. Bulus da kake kallo, shi yasa ni in fa ina kallon Bulus, wato kawai Shehu Tijani nake kallo. Wallahi malam. Shine wato wata gaskiya mai ɗoyi da Malam Adam Ashaka ya fito da shi shine, da Allah ko kai a tambaye ka, hotunan nan da ake mannawa jikin motoci da cikin church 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 church, a ce wannan Jesus ne da sauransu, kai dan Allah ka taba tunanin cewa ba Jesus din ba ne, ba hotonsa ba ne?
Da yawa daga cikin wa'annan hotunan ka duba zaka ga hotunan daban-daban, fuskokin ba iri ɗaya ba ne. Ka san hotunan yan fim ne? Duk yan fina-finai ne, duk yan fim ne malam. Ha, ikon Allah. To kaga wannan abun, wallahi tallahi da an bai ɗan ɗariƙa, wallahi sai sun nemo hoton annabi wata sun sa. Wallahi sai sun nemo, za su nemo. Ai yadda kaga suke ƙoƙarin su suka ajiye hoton Shehu Tijjani, suka ajiye na Shehu Inyasi, da sun samu fage, da wata ran da su yi karambani su ce za su nemo na annabi, tunda an samu na jikansa. Ga 'yan Shi'a nan suna yawo da hoton Husaini, suna cewa jikan wani hoto, suna cewa na abin nan ne, na jikan annabi ne. To wallahi malam, aka bar mutane kowa ya abin da ya ga dama ka addini, za a samu matsala. Saboda haka shi yasa na masussuka musassakatu dajjali, mun ji saƙonka da kake ƙoƙarin isarwa a kai, ko in ce saƙon mutanenka, dan za mu ce saƙonka ne tunda da yawunka suke aiki wa'annan matasan naka. Sun yi magana, sun haɗa kai da wasu Kiristoci cewa za su je su yi ƙaran su Adam Ashaka. Ai kuwa da abun kunya ya kai makura ba wanda suke cikin wanda malaman Kiristoci da suka kasa kare addinin da hujja. Idan aka ce yau Kiristocin Najeriya sun rasa yadda za su yi da Malam Adam Ashaka, sai dai su je su yi karansa, wallahi tallahi an ji kunya. Mu ba ga ne ba jiyau ba, a nan sawunsa biyu ana jiran wani fasto ya zo, bai zo ba. Nahika an duniya ta shaida so nawa ake kiran ku ana jiran ku zuwa ya gagara. Sai ku ce za ku yi ƙara. Duk mutumin da ya fara kai ƙara, to mene, ruwa ta kare wa ɗan kada. Amma abun bakin ciki shine a samu ɗan aƙidan Kala Kato, ɗan aƙidan Mai Tatsi ne, wai shine zai fito yana cewa wai abin da Malam Adam Ashaka yake yi wai haɗa rikici ne, saboda haka za su yi ƙaransa. Kai ɗan Mai Tatsi ne a Najeriya, ka isa ka ce wata aƙida tana haɗa rikici? Ku ne mutane na farko da suka fara haɗa yaƙi a Najeriya. Yaƙin Mai Tatsi ne, kakan kuma Dumarwa arne, kowa ya san wannan. Najeriya ta taske wannan tarihin ta ajiye. Kuma Sheikh Ismail Kashina ya fito bi ummi zahira, bi ummi haq, ya bayyana akan cewa abin da aka yi wa Madumarwa arne zalunci ne a Najeriya. Yace kuma su ba da su gushe ba suna faɗan zalunci ne. Sai da ya shako abin tafi ƙarfin cikinsa, lauyoyi suka gwada masa danjan da ke kai, kafin tukune ya dawo ya zo ya janye maganan, ya ce wannan maganan ya faɗe ta ne wai bisa kuskure, amma asalin gaskiya ita ce wacce ya faɗa da farko. Wannan kuma tsoron hukuma yasa ya janye wannan magana na biyu da ya ce tsoron hukuma ne, amma asalin gaskiyarsa da aƙidarsa, aƙidan Ismail Kashina shine aƙidan Madumarwa Arne da ya tada yaƙi a Kano, ya tayar a Rigasa, ya tayar a Jamaika, duka aka rasa rayuka bila adadin. Wannan ita ce aƙidan Sheikh Ismail Kashina, ita ce aƙidan na masussuka, ita ce aƙidan ɗan gungu, kuma shine aƙidan yaranku. Modernizing ɗin suna da sunan cewa ku ƴan da'awan Qur'ani zalla ne, wannan ƙarya ne. Asalin sunan ku ƴan Mai Tatsi ne, ƴan Kala Kato. Wannan shine abin da tarihin Najeriya ta ajiye a sunan ku. Ahlus sunna da kuke kira da suna ƴan izala, mu ba ƴan izala ba ne, kuma ba izala, ko ba za mu yi izala ba har abada. Su ƴan izalan da kuke faɗa, kuke cewa su ne suke haɗa rikici, bari baka wani misali. Ba ku da adalci, kuma ƙaryata ne. Wane ne wanda ya kafa ƙungiyar izala wai? Ba Sheikh Ismail Idris ba? Tsohon soja ne. A gidan soja ne ya kai wani matsayi malam? Ya kai kaftin a gidan soja kafin ya yi ritaya. Ina ganin ko duk daƙiƙancinka ka riga ka san kaftin da ya san yadda ake sarrafa bindiga ko? Duk daƙiƙancinka ne ka san kaftin ya san yadda ake sarrafa bindiga. Kaftin ya san yadda zai je ya nemo bindiga in tashin hankali yake so a yi. Amma ba irin ta'addancin da ba a yi wa Malam Sama'ila Idris ba, yana da yara a gidan soja. Har ya gama da'awarsa, Allah ya karɓi rayuwarsa, ba a taɓa zarginsa da ta'addanci ba. Kai, akwai lokacin da Malam Sama'ila Idris ya hau kan drum an harbo shi daga kan drum. In baka sani ba, a kan drum ya hau zai wa'azi, an harbo shi daga sama.
Nahika an majajjawa, akwai garin da ya je da majajjawa aka kore su. Duka wannan abun bai sa har Sama'ila Idris ya gama da'awarsa gwamnati bata taɓa zarginsa da cocking ɗin bindiga akan wani ba, ko mutum ɗaya. Gwamnatin Najeriya bata taɓa zargin Sheikh Sama'ila Idris da ɗaukan wuƙa ya bi wani ba. Ba taɓa ba. Amma a nan jihar Bauchi lokacin MA, a nan Zango kuka tada fitina, 'yan Kala Kato. 'Yan Kala Kato a nan jihar Bauchi. A lokacin Isa Yuguda kun tada fitina, kai a lokacin MA ma sun tayar. Lokacin MA ma sun tayar, malam. Banda lokacin Isa, lokacin MA ma sun tada fitina. Yawa, sun tada fitina. A nan har ɗan Kala Kato ma, in ba din ya raina Ahlus Sunna ba, har ka zo kana magana mu cewa wai Ahlus Sunna ne suke daga fitina. Ai Najeriya ta riga ta san masu daga fitina a Najeriya. Na rantse maka da Allah, inda gwamnatin Najeriya ta san mu fitinannu ne, da bata tayar da yi mana walakanci ba ko na minti ɗaya. An kashe Sheikh Jafar, mun yi shiru, ba abin da muka yi saboda ba mu da hujja. An kashe Albani, mun yi shiru. Yawa, an kashe ɗan Meshiya, mun tura muku aniyarku. Yawa, ba irin ta'addancin da ba a mana ba. Nan jihar Bauchi ba turo mana abin da ba turo 'yan sanda da 'yan hunters masallacin nan sama da mutum 300 ba. Me aka yi? Me aka yi? Me aka yi? Ba wani ɗan aƙida, mummunar aƙidan da zai fito wanda zai iya zama barazana wa al'umma, face sai Ahlus Sunna suke tunkararsa. A lokacin an yi fa zamani da a Najeriya, kaf Najeriya ba wanda yake iya huɗuba kan yan Boko Haram sai a masallacin nan. Duk malaman sharri, duk malaman ɗariƙa da kake kallon su, rankata kaf ɗinsu, ba wanda yake iya huda sifikan sai faɗi sunan Boko Haram ba. Babu. Har ƴan ƙungiyar duk matsorata ne. Yawa, babu wani mutum da ya haska su, ya faɗi irin illolinsu da matsalarsu, kuma ya musu adalci, iya adalcin da ya kamata, da bakinsu suna faɗa. Wallahi irin wannan majalisin. Yawa, mu ne idan muka hangi danja muke haskawa. Yawa, tarbiyyar da malamanmu suka mana kenan tun kafin rigimar Boko Haram ta tashi. Waye dinga haskata? Sheikh Jafar yayi, yayi, yayi. Dr. Idris yayi, yayi, yayi. Malam Abba Aji, Allah ya masa rahama, yayi, yayi, yayi. Malaman sunna ne suka zauna da su. Ka gaya mu malamin bid'a mutum ɗaya da ya je ya takali Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zama da shi. Waye ne a cikin su? Matsorata. Ha! Duk wata fitina in ta taso, Ahlus Sunna su suke tunkaranta dan su ga ƙarshen ta. Amma saboda kun raina mutane hankali, mu ne da ku zo kuna ce mana wai mu ne masu ƙoƙarin tada fitina. Ai gwamnatin Najeriya ta fi ku sanin su wane ne fitinannu. Ta sani sarai. Yawa, ta sani. Fitinanne ya wuce wanda yake tafiya Kano na Masussuka, ba zuwa Kano ya haɗa kai da ƴan CAN wai ana ƙoƙarin kawo zaman lafiya ba? Bai san inda ake rikici ba ne? Ga rikici ta addabi jihar Plateau. Bai je jihar Plateau don a kawo haɗin kai tsakanin musulmai ba, sai ya tafi tsatson inda akwai maguzawa Hausawa suna nan a Kano. Ka gaya mu mutum ɗaya da ya taɓa zuwa ya je takale su da sunan kai an taɓa ma curfew kuwa tsakanin Hausawa maguzawa na jihar Kano da musulmai? An taɓa yin wani crisis? Ka gaya mun inyamuri ɗaya da a jihar Kano wani Bahaushe ya tashi ya je shi da sunan wai zai masa ta'addanci. Ga shagunan su burjik, Sabon Gari ta zama tamkar nasu. Da kasuwan Ƙofar Ruwa, wa ke takura musu? A ina suke samun jin daɗi? Da yawansu idan sun shigo arewa shikenan aminci ya samu. Amma dan munafurci na Masussuka ya kama hanya ya tafi Kano dan haɗa munafurci. Wai ya je ne kawo zaman lafiya. Zaman lafiyan wa? Me aka yi a Kano? Kano sai ta shekara 17 ba taɓa crisis ba a cikinta. Sai a shekara 17 ba yi komi ba. Ga inda akwai crisis, kai kan cikacen mana in kai ba munafiki ba ne. To nan bai maka ba. Aikin na Masussuka so yake haɗa faɗa tsakanin musulman Najeriya da Kiristoci. Ba aminci yake so ya kawo ba. Yawa. Ba aminci yake so ya kawo ba. Wa'azi hakki ne na malamai, ba hakki na jahilai ba ne. Idan malami ya yi wa'azi, ƙyale malaman Kiristoci su zo su tanka masa. Yawa, littafi, su Malam Adam Ashaka littafi suke buɗewa su ƙalubalanci Kiristocin duniya, Kiristocin Afirka, ba Kiristocin Najeriya ba kawai. Wanda ya iya allansa ya wanke, waya ne ana buɗewa, kira ka yi bayani. Me da maganan ƙara? Mu ba ma ta'ayidin ƙara. Duk wanda ka gana maganan ƙara, wallahi tallahi ta ƙare masa ne. Yawa. Shine.
Ko mu a tafiyar mu na matasa a yanzu, ba mu yi ƙaran wani malami daga cikin malamai ba su ce sai da shi ya yi ƙaran mu, ko muka ga tabbas rashin mutuncinsa ya kai inda ya kai. Kafin tukunna sai ya fara tukunna sai mu masa, amma mu ba za mu fara maka ba. Yawa. Saboda haka lallai na Masussuka da shi da ƴan uwansa Kristoci da suka haɗa kai, wanda ba sa ƙaunan zaman lafiya a Najeriya, ya kamata ku sani Najeriya ƙasa ce da take da right to religion. Right to religion. Kowa na da daman ya yada addininsa ƙarƙashin fundamental rights na Najeriya. Saboda haka ku shafa ma kanku ruwan sanyi, a je a yi da'awa, a yi nasiha. Kada ku yi ɓatan kai, kada ku yi ɓatan kai, kada wani gigi ya ebe ka da Masussuka. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi da kai da ɗalibanka. Kada ka yi ɓatan kai, kada ka yi ɓatan kai. Muna daɗa jaddada maka. Yawa, za ka yi kuskuren da a rayuwarka baka taɓa yin ta ba. Yawa, a lokacin da rayuwar wani daga cikin waɗannan masu da'awan zai salwanta ta sanadinku, wallahi da ka yi kuskuren da a rayuwarka baka taɓa yi ba. Wallahi wannan shine da bakin baki mu gaya maka. Yawa, ya kamata ka san wannan. Duk abin da zaka faɗa, ka je ka faɗa. Yawa, amma dai abin da muke faɗa maka da kai da ɗalibanka shine Najeriya ta ba da dama ma kowa wanda ya ce bai yarda da Allah ba ma yana nan. Yawa, saboda haka mu abin da muka yarda shine musulmai su zo su yi da'awarsu, wanda ba musulmai ba su yi da'awarsu, amma a zauna lafiya. In muna zaune lafiya ne, kowane addini zai samu dama, a ba da dama ma wanda ya iya Allah sai ya wanke. Shine kawai. Tare da cewa inna dina inda Allahi al-Islam. Saboda haka addu'a ne da alherin Allah ya kaiwa su Malam Baban Chinedu. Da'awa a ci gaba da yi, ba tsoro ba ragarwa kowa. Yawa, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Yadda kuke gadaran za ku kai ƙara, ba ku fi kowa sanin kotu ba. Yawa, yadda kake gadaran za ka kai ƙara, haka mu ma mun san hanyar kotu. Yawa, yadda kake gadaran za ka je CMC, haka mu ma za mu je. Yadda kake gadara za ka je High Court, haka mu ma za mu je. Supreme Court mu ma za mu je. Ai ƙara ce, ba wani abu ba. Yawa, saboda haka wayannan bayin Allah guda biyu masu ƙoƙari, saboda hankali na tashi matuƙa sosai, musamman ga wayanda suke da adawa da musulunci, yayin da suka ga a ce mutum 100, mutum 50, mutum 80, mutum 200 sun shiga musulunci, hankalin su na tashi matuƙa sosai. Da babban damuwarsu shine ya dai suka ƙarshen wayannan masu da'awa mutum biyu. So mun suna buƙatan addu'an mu, Allah madaukakin sarki ya taimake su, ya ƙara musu ƙarfin zuciya. Allah ya ba su kariya da kariyarsa. Ko kuma inda ba ƙasa na Masussuka, da kai da ƴan uwanka marasa hankali, marasa tunani cikin Kristoci mahaukata irinka, to ka je ka inda ba ƙasa tsakanin mu da ku. Bismillah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a sake maran kowa yi addinin sa, wannan kawai shine. Yawa, ba mu ce maka dole dole mu kira ka ka zo kai addinin mu ba. Addinin mu ya ce la ikraha fi din. Za mu tallata ma addinin ne, mu karantar da kai, mu baka dama. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka haqqut tashri'i lillahi ta'ala ne, ga Allah madaukakin sarki ne. Haqqul lillahi ta'ala rabbin nas, Allah ubangijin mutane, wa khaliqil khalq, kuma shine mahaliccin halittu. Ala lahul khalqu, Allah dukkanin halitta gare shi yake, wal amru, dukkanin al'amari kuma hannunsa yake. Tabarakallahu rabbul alamin, Allah ya ɗaukaka ubangijin talikai. Yace wa huwa alladhi ya'lamu ma yuslihu ibadahu, Allah shine wanda ya san abin da ya dace da bayinsa. Fa yusharri'uhu lahum, sai ya shar'anta musu wannan. Allah ya san me ya dace da mu, saboda haka zai ajiye shari'a daidai da abin da ya dace da mu. Shi yasa ba daidai ba ne ka ce shari'a sabanin hankali, ce shari'a daidai da lafiyayyen hankali. Allah baya shar'anta abu a ce mene abun bai da hankali. A'a, wa ma ya'qiluha illal ilimi ne baka yi ba, shi yasa baka gane ashe abun hankali ba ne. An gane wannan? Saboda haka shari'a daidai da hankali. An ji wannan? Fa bi hukmi rububiyyatihi lahum, saboda haka da hukuncin Allah akan bayi a matsayin shi na mai rainan su, yusharri'u lahum, yake shar'anta musu. Wa bi hukmi ubudiyyatihi lahum, da hukuncin Allah da hikimarsa a matsayin sa na wanda ake bauta, yataqabbaluna ahkamahu, sai mutane suke karɓan hukuncin da Allah ya ajiye akan su. Wal maslahatu fi dhalika a'idatun ilaihim, maslaha da gyaran tana koma zuwa kansu ne. Idan Allah ya shar'anta abu kuka karɓa, to zaman lafiyan ku ne. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, wanda ya kashe a kashe shi, annafsu bin nafs.
Wal juruha qisas. Yawa, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil-ayn wal anfa bil-anf wal uzna bil uzn wal juruh qisas. Kun ki ayi haka, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Kun ki a yanke hannunsu, amma kun sa musu taya, kun banka musu wuta. To me aka yi kenan? Da yanke hannu da konawa, wanne fi dama dama? Wanne ne wanda tsagwaran zalunci ne da jahilci cikin sa? Konawa. Tsagwaran rashin imani kenan. To ka gani, to in ka ki abin da Allah ya shirya maka, to da ka je kai da wani. Haka abin yake. Yawa. So saboda haka, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu azaban. Wanda ya kashe, ya kashe shi, sai a zauna lafiya, sai ku samu zaman lafiya a tsakaninku. Yau duk wanda ya kashe san cewa za a kashe shi, zai taka za ka rayukan mutane. An ji wannan? Wannan kenan. So saboda haka lalle hakkin shar'antawa a hannun Allah, shi ya san abin da zai dace da maslahan mutane, kuma alherin kan mutane yake dawowa. An ji wannan? Sai ka zauna lafiya. Barawo ya san in ya saci takalmi a yanzu za a kama shi a masa bulala 30 a sake shi. Zai zo ya ɗauka? Da zai zo ba. Yawa, ya zan ya san akwai hukunci, dan ya san akwai hukunci. Wannan kenan. Wa huwa alladhi ya'lamu ma yuslihu ibadahu. Allah shine wanda ya san abin da wake fi zalika a'idatun ilaihim. Wannan alherin na komawa zuwa wajen su ne. Qala ta'ala, Allah ya ce, fa in tanazatun fi shay'in, idan kuka yi saɓani akan wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, kuma da abun zuwa ga Allah da manzansa, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Zalika khairun, wannan shi fi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi kyawun makoma. Ku samu makoma mai kyau in kun bi Allah da manzansa. Tunda annabi ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. To ka bashi haka. Annabi ne ya ce mace ba al'umma ba za su taba rabauta ba matukan suka ɗauki gwamna suka ba wa mace. An shirya za a fita rihazal, sai aka dace ta ɗauki ciki wata 1 da sati 2, ga amai ga kaza, waje zai duba aikin? Kuma yanzu lokacin da ta yi nauyi an kai ta wajen aihuwa, to yanzu ita ce gwamnan ko mijin ne gwamnan? Eh, an fito da bukatan ta je ta yi kewaya ayyukan titi da ta bayar. Ta fito kawai sai mene? Sai al'ada ya zo. Kuma kun san alaman al'ada wasu matan baya zuwa musu da sauƙi, ga ciwon kai, ga ciwon ciki, ga sauransu. Sai a daga aikin kenan a ranar. Dole mata su yadda su mata ne. Eh, woman can do, woman can do it, woman can do better ko? Eh, she can do it better. Har abada ba za ta iya ba. Akwai abin da ba aikinta ba ne, ba aikinta ba ne. Yawa, walaysa dhakaru kal unsa shine. Saboda haka shi yasa kar ka sake matarka ta zamo ita ce qawwam a gida. Kar ka sake ta zamo ita ce gidan. In ta zamo ita ce gidan, to dole za a samu matsala. Dole a samu matsala malam, dole a samu wal mukhalafatu sosai. Idan ka dinga tafiya kana magana kai kadai sosai. Yawa, saboda dole ne ka tsaya akan gidanka, dole ne ka lura da kai kawo na cikin gidanka, ka kuma iya bakin ƙoƙarin ka ya zama halal kake kawo gidan. Dan in kana kawo halal gidan, to duk maganar da ka faɗa zai dinga tasiri. In baka kawo halal, ƙarya ne ka raina Allah shi kuma ya sa ma biyayya. Ah malam, ina ai lissafi ya kunce maka. Kai ka ki biyayya wa Allah, shi kuma Allah dan na tsoron ka ya sa matarka ta maka biyayya. La, ka yi biyayya wa Allah, ka kyautata neman ka, ka ci halal, ka guji zalunci, banda ƙarya, banda ha'inci, banda cin kafa. To sai kaga Allah madaukakin sarki sai baka kan gidanka, sai ka riki, sai ka dinga monitoring din gidan yadda kake so. An gane wannan? Yawa, jumla ce itiradiyya, ba na'am ba, a gyara shi ne. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wannan kenan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, saboda haka kaga kenan ashe ba yadda za ku ɗauki gwamna ko ku ɗauki reps ko ku ɗauki sanata ko ku ɗauki House of Assembly ku ba wa mace, wai kuma sannan ku fito ku zo ku ce kuna neman rabo. Shi yasa mu mun yi hannun riga Duk matan da ta fito takara, ko na kansila ne, sai mun yake ta da ita da kujeranta. Kuma da ikon Allah sai ta ci ƙasa. A jihar Bauchi ba matan da za ta mulke mu. A jihar Bauchi ba matan da za ta mulke mu, insha Allah. Yawa, in Allah ya yarda. Ba za mu bari wata ta zo ta karya hadisin Annabi ba dan son zuciyanta kawai. Ba zai yiwu ba. In Allah ya yarda sai kin riga ƙarfe 9 faɗuwa. Yawa. Yawa. Sai kin riga ƙarfe 9 faɗuwa. Sosai, insha Allah ta'ala. Yawa. Saboda haka suna ta rabawa, ana rabawa mata omo, ana raba musu hijabai, duk su karɓa su saka, amma dai za mu kada ke insha Allah. A zaki faɗi in Allah ya yarda. Insha Allah ta'ala zaki faɗi, ki koma ki je ki riƙe ƴaƴanki, yafi miki alheri. Amma reps a jihar Bauchi har abada insha Allah. Sanata mace a jihar Bauchi har abada in Allah ya yarda. Gwamna a Bauchi har abada. Bauchi garin tauhidi ina, insha Allah ta'ala har abada in Allah ya yarda. Insha Allah ta'ala mace ba za ta yi mulki a Bauchi ba in Allah ya yarda. Yawa, Allah ya samu dace. Wannan kenan. Malam ya ce wastankara subhanahu an yattakhidha al-ibadu musharri'an. Allah madaukakin sarki yayi inkari akan cewa bayi su riki, wato ainihin mutane su yi riki bayi a matsayin masu shar'antawa gairahu, saɓani shi. Mun tsallake ko? Wa qala ta'ala, Allah ya ce kai wa maktalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka yi saɓani akan sa na wani abu, fa hukmuhu ila Allah, kuma da hukuncin zuwa ga Allah. Zalikumullahu rabbi, wannan shine Allah ubangijinku. Gare shi ake mai da al'amura, dukkan al'amura kamar da shi zuwa ga Allah. So saboda haka mu mun mayar wa Allah dukkanin al'amuran mun.